Sheikh Jingir bai da wani iko da zai sa zai tilasta wani ya ce ya bar wanda zai sa ƙuri'a ba ya samu wani. Idan ya yi ma APC propaganda yana neman mata goyon baya, wa ai ba abu ne mai wuya ba. Sai a tambaye shi, to Allah shiga fita malam, wancan Muslim Muslim ticket ɗin da kace kun yi kuma kana buga ƙirji kana cewa alhamdulillah da kai aka yi, kuma yanzu kana yi. Don Allah ana gafata malam, a gaya mana me ya amfanin shi wurin musulmi, me ya amfanin shi ga kiristan Najeriya, me ya amfanin shi ga ƙasa? Gaya mana cikin shekara 4n nan. Muna son mu ji. A matsayinmu na musulmi, mu musulmi muna maka tambaya na gafata malam, menene muka gani ya inganta zamantakewar musulunci a Najeriya? Ta ina ya gyara mana rayuwarmu? Menene na faɗa? Wani malamin ya fito mana ya faɗa, shi kuma ya faɗi illolin wannan abun. Ya ce kai ka a sake muku yaudaran wannan Muslim Muslim ɗin. Democracy ɗin nan ma ba fa na musulmi ba ne fa. Ba tsari ne na musulmi ba, tsari ne na bature. Da ya zo ya ci kakannin kakanninmu, ya maida mu colony ɗin shi, ya gama mallakanmu, da zai tafi kuma ya ce to ba tafiya zan yi ba, ya sake ƙaƙaba mana wani abu washi democracy, ya ce to za ku yi mulki irin nawa. In malamanmu da fi sabilillahi za su yi, mu musulmi ne, kuma akwai tsari na tafiyar da zamantakewa na musulmi da Allah ya ce mu bi. A ce a dawo da wannan mana. Babu abin da Ubangiji bai gaya mana yadda za mu yi zama da shi ba a rayuwarmu. Idan ku ke rinjaye, ya gaya mana yadda za mu yi. Mene ya ake samun shugaba? Menene nauyin da ke kan shugaba? Menene nauyin da ke kan mabiya shugaba? Menene shari'a? Ya za a yi ta? Ka gane? In wannan ne a koma ku koma mana malami ya koma, amma ka ce wai za ka ɗauki demokradiyya, tsarin bature da aka ƙaƙaba mana da an ce mu yaƙi, ka ce wai ka sa mata rigar musulunci ta zama musulma. Sannan kuma sai a tambaya, to shi wannan ɗaya musulmin, mun ga dai musulmi ɗaya an yi Muslim Muslim ticket, ɗaya musulmin dai da ya mukan gan shi da ƙyar, sai dai wani lokaci a bashi jawabi a ce ka je ka karanta, shi dai ba a yin komi da shi. To shi wannan Muslim Muslim ticket ana amfani da musulmi ne kawai saboda a fito da shugaban ƙasa ɗaya, shi ko mataimakin shi ɗaya musulmin ce mishi akan yi ne kai je kai ta sallah kakka bari, shi yasa ba a ganin shi, ba a san abin da yake yi ba. Ban ni ban ga abin yin faɗa ba a nan, amma ka tambaye ni menene abubuwa kila wanda ya za mu ce yanzu za a fara kamfe waɗanda ya kamata mu yi la'akari da su, kuma waɗanda kila za su zama na matsala. Ɗaya daga ciki shine 'yan siyasa su sani mutanen a fusace suke, kuma ba haka nan kawai suka fusata ba. A gaskiya fi sabilillahi talaka na cikin wahala, talaka na cikin wahala. Idan shugabanni za su fito su ce ma 'yan siyasa, ai idan 'yan siyasa za su fito da shugabanni su ce ku jefa mana ƙuri'a, to su sani irin mutane za su yi magana da irin kalamin da za su yi. Yawo da 'yan sanda ba zai maganin talaka ya ce zai yi ko ba zai yi ba. Tunzura mutane yanzu ya fi sauƙi da akan da, don dama a tunzura suke. Saboda haka don Allah don annabi kada a ce za a yi ma mutane da ƙarfa-ƙarfa. Shugaba ya ce zai yi abin shi. Na biyu, kamfen zai wuya. Saboda akwai wuraren da wallahi akwai jam'iyyoyin da ba za su je ba. Ka gane? Ba za su je ba. 'Yan siyasa akwai wuraren da ba za su je ba. Su sun sani. Ba muna fata ba ne, ba muna cewa ba ne a hana su. Mu muna so a bar su su fito su faɗi abin da suka yi da da abin da za su yanzu. Saboda jama'a su gane ba ƙarya ake ba, ba jam'iyyoyin hamayya ƙarya suke yi ba da suke cewa APC ba abin da za ta fito ta hau kan duro ta ce ma jama'a 100,000 ku Ku zaɓe mu don mun muku kaza, mun gyara muku tsaro, mun rage muku talauci nan, mun gyara ma 'ya'yanku makaranta, mun yi asibiti, mun yi hanyoyi, su fito su zo su yi. Don Allah don Annabi, kada wanda ya tada hankali, kada wanda ya taɓa ɗan siyasa ko wani shugaba. Na ɗaya dai ka karya doka. Na biyu kuma ma ka hana kanka ma ka ji ma abin da za su ce. Na ƙarshe, masu ganin cewa in mutane za su hango su ce to koma me aka yi ma APC za ta dawo, daga yadda muka ga ta tara kowa a wurinta, gwamnoni na wurinta, kuɗi na wurinta, ba za su yi ba, mu ba za mu je mu jefa ƙuri'a ba. Za a yi mummunan kuskure. Wallahi mu je mu jefa ƙuri'an nan. Mu je mu jefa ƙuri'a, mu cire waɗanda suka lalata rayuwarmu. Na ƙarshe, hukumar zaɓe. Idan suka bari aka yi maguɗin da jama'a za su gani su ci a ƙarya ne, to za su kawo mummunan matsala a zamantakewar Najeriya da mazamantakewar demokradiyya a Najeriya. Akan ɗauki talaka a ce talaka, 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 ba jahili ba ne ba talaka. Jahili daban, talaka daban. Kana iya samun talaka wanda ya san abin da yake yi, abin da dai bai da shi na aljihu. Shi ne talaka. Amma talaka ba jahili ba ne, wallahi ya san zafin rayuwa, kuma da yawa sun san irin abin da suke, halin da suke ciki. Rena talaka a cewa da Allah in ma an zaɓa, ai 'yan siyasa ne za a cuta su je kotu. To shi talaka bai zuwa kotu. Sai ɗan siyasan da aka kayar ya ce an cuce ni. To shi talaka da aka yi maguɗi ko aka yi wani mummunan cuta, aka ce wanda ya ci zaɓe ba shi ya ci ba, aka ce za a juya. To shi talaka me kake so ya yi? Allah ya isa kam za a yi Allah ya isa. Kuma Allah ya isa ko ta ka faɗa ko baka faɗa ba, Allah ya isa. To amma ba kowa ne zai tsaya akan Allah ya isa ba. Saboda haka hukumar zaɓe tana da nauyi babba a kanta. In ta yi maguɗi, musamman irin maguɗin nan da za a yi shi irin a ce ku yi kawai da Allah ku bar su su yi abin da za su yi, to za ta sa ƙasar nan cikin mummunan hali. Kada Allah ya samu ga wannan abu.